Alhaji Garba, da alama da sana ango Allah kaɗa 'yan baki dukan tsiya.
Na gaya maka amaryar ce ta yi laifi, bai san haka take ba sai bayan ɗaura aure ya ji mugayen halayenta, ya ce a daka amaryar har masu
To can shugaban ƙasa ya kira su yunƙurin ceton Najeriya a matsayin 'yan gudun hijira, kai kuma nan kana munna.
A su masu yunƙurin ceton Najeriya ne?
Haka suka ce.
Kowanne ya tsaye da shi ida da abin da ya ɗauka a baya.
Kamar ya?
A su sun gane Hausar ayin baka gane ba.
Ai Bautar ƙasa suka yi suka tafi da salati.
Ok, NYSC ne. Barkan ku NYSC. Kai, sun gama karatu a sa'a.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ga sai ga 'yan Najeriya nan jiki magayi.
An ce kun rubuta, kun sai calculator, jiran lokaci kawai kuke ku buga lissafi.
In dai ana yin hakan, hakan muka yi. Ne abin zafi a ciki?
Ba ku a tsoron ku ga 'yan Najeriya wannan kalma?
In dai ana kai kace fa mun yi, in haka ake yi hakan muka yi.
Sun ce dai a gaya muku za su aje tsintsiya su ɗau masara.
Ai masara ta Tinubu ya sallar masara tun da ya karya ta talaka yake saya yadda yake so.
Wannan fa ADA ce mai tambarin masara ta Atiku.
Allah ya kai mu.
Eh.
Eh, Allah ya kai mu Kabiru, a haifi da yau yau ita yau ma gani.
Za ku ji cewa shugaba Tinubu ya tsara, ya tsare, ya tallafa, ya tada tarihin tafarki daga titin tsegumi zuwa tudun tafiya, ya ɗora ƙasa kan ƙa'ida, ya ƙarfafa kimata da ƙauna, lamarin da zuwansa jihar Nasarawa. Sarkin Lafiya ya jinjina masa kansa ya tafi salon wannan ƙasa a wannan zamani. Lamarin da Garba Kore Dawakin Kudu a wannan rana ya zo da jinjina da cewa in dai an yi haƙuri, duk inda ya tsauri a Najeriya shugaba Tinubu zai sa guduma ya koma taushi. A shana a sha taushe, wannan shine abin da yake fata.
To mai girma shugaban kasa da shugaban jam'iyyar da shugabanni na kasa namu na APC jiya sun kai babban ziyara jihar Nasarawa, wadda mai girma shugaban kasa a har yayi albishir musu da goma ta arziki, wadda shi kansa mai girma sarki, sarkin Lafiya, ya fito ya yaba mai girma shugaban kasa, ya ce mai girma shugaban kasa suna yaba masa saboda aikin da yake a Najeriya, ya gyara Najeriya kamar yadda ya ƙoƙari ya gyara Lagos a lokacin da yana gwamna.
Allah sa ba bakan magana ba ce.
To su mutane ai da hankalinsu, lokacin da duk babban yi magana an kare na ta kai ne rainanne. Idan shi sarki ya fito ya ji daɗi ya yaba abin da shugaban ƙasa yi, shugaban ƙasar nan fa Kabiru, a shekaran jiya kafin ya bar Abuja sai da ya kaddamar da bikin buɗe taraktocin noma 2000 a Najeriya. Noman nan arewa aka fi ko Kabiru? To ba na abin da ya faru a Nasara ta yana aiki, Kabiru.
Akwai dala miliyan 400 da mai girma shugaban ƙasa ya amince a ba su domin haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.
Dan Allah ba raya jiha ba ne, ba raya arewa ba ne?
Sannan kuma akwai dala miliyan 9 da miliyan 600 musu biyan bashi na aikin filin jirgin sama.
Ma'ana gwamnatin tarayya ta karɓi filin jirgin sama daga jihar Nasarawa. Ta biya kuɗin aikin jirgin saman adadin wannan kuɗaɗe da ka faɗa saboda su ma su je su wasu hanyoyi nasu a garinsu, domin ga filin jirgin sama na tarayya ne. Ai Jigawa ma aka yi musu ko?
Haka wannan tsarin yake.
To mai girma shugaban ƙasa duk ya zo ina wannan. To mu abin da muke kallo alkhairin muke duba mu faɗa, kuskuren kuma Allah ya gyara mana. Duk wannan ya karɓi alkhairi ya gode wa Allah, to Allah ne zai gyara masa kurakuran da suke ciki.
Alhaji Garba, an ce shugaban ƙasar yayi wata magana mai tada kura, me ya ce ne?
A abin da ya ce su waɗannan 'yan gangan ko sun zama political IDP, kana ji?
Wato 'yan gudun hijira kenan, Alhaji Garba.
Yawa, 'yan gudun hijira kenan. To ni ma da ya faɗa sai na tausaya musu, ka san mun sha maganar ni kai ina cewa sun bar gidansu na asali sun tafi kama haya ko?
Amma 'yan gudun hijira ko 'yan gudun tsira da tseratar da Najeriya daga halin ni'asu da kaka zan yi.
Ai shugaban ƙasa ya yi magana ai. Ai 'yan gudun hijira ne, kuma gudun hijira ya bar masu yaƙi wanda yaƙi ya ci su ya ci su. To an sai mu ce Allah ya kiyaye ko?
Yanzu Alhaji Garba ka hango zaki, dan me zaka tsaya?
A ba za ka tsaya ba.
Kuma zakin ya buɗe baki.
Zaki abin tsoro ne ga mai hankali.
Aha, wataƙila abin da suka hanga kenan a cikin tsarin naku.
Sun yarda zakin na shi, amma suna kuyakuye suka taho ta rasa faɗa. Ko ai kaga ganganci ya cika ko?
To fa.
Ai wannan shahararren ganganci ne, Kabiru.
Sun ce naman daji wannan zaki ke cinyewa.
Ko shi a bayanin da ima an ka lura ai kaman yana tausaya musu ne. Yana nuna cewar halin da suka fada yanzu akwai, to ai dan gudun hijira abin tausayi ne ko?
Gaskiya.
Yana buƙatar sadaka, yana buƙatar ɗauki, ko ruwan sha ka kai masa zaka samu lada.
'Yan gudun hijira yanzu abin da kuke kallon su kenan.
Dan gudun hijira ne, kuma ka rasa dalili, ko da yake shi wannan yi laifi a gidansu ya san laifin da yi ko?
Gaskiya ne.
Bahaushe ya ce in ka ga kurma yana gudu kar ka tambaye shi ya kai ma da gudu.
Kawai ka ɗau hanya kuranta.
Eh, ita ce kawai ba fita ba ka san me ya biyo shi ba. To irin wannan ita ce ake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai.
A nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
To.
Tunda kana faɗin labarin alherin da ya samar a jihar Nasarawa. Ya amince da kafa kwalejin ilimi ta Nakasassu a garin Dukku da ke jihar Gombe.
Ya amince a kafa makarantar nakasassu, kana ji?
Wato shugaban ƙasa nakasassun ma bai basu a baya ba.
Ai ba nan kaɗai za a yi ba, za a zaga jihohi.
To fa.
Wannan da kaga an yi samfur ne, za a zaga jihohi, duk nakasassun Najeriya za a sama musu mafita.
Wai ina kuka samu wannan dabara kuka sanya tarko don kama shura kuka yi nasara kuka kama giwa, Alhaji Garba?
To Tinubu yana ƙarya ne, dan kishin ƙasa ne shi, zai yi kawai yi zai yi, ba ruwansa da zancen ku zai zan muku. Shi ba zaga yake ne mutane alƙawarin ƙarya ba.
Baya alƙawarin roman jaba.
Ba shi yake ba, abin da kuka ganin Allah da na ci gaban yazo zai muku shi. Ko bai taɓa zuwa jiha ya batta bai ƙirƙiri aiki kamar na miliyan 10,000 ya tafi ya bar shi ba.
A nan kuma ƙungiyoyi 110 ke buƙatar hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi musu rajista, ciki yadda jam'iyyar su Atiku.
Eh.
110.
110.
110.
Barjat an zubo su barjat, kowa ya zaɓi tasa.
To 'yan Najeriya, anya waɗannan jam'iyyun za su haddace su kuwa su ba su dama?
Yara sukan ce walagigi, Kabiru.
To fa.
Walagigi mugun zance. To yanzu kai jam'iyyu guda 110, to da waye da waye ma masu ita? Ai ni tausayin da nake ji, wato Bahaushe wata kalma an ce da bazawara koma gidan mijinki.
Na'am.
Ya ce na yarda da ku da sabon gini gwara yaɓe. Ai idan wannan abin ya kasance ya tafi a haka, to sai mu ce Allah ya sauke, wasu wahala ta same su.
Ko dai kun gama cin zaɓen ku.
A'a, to ai zaɓe, Kabiru, ko kana zauna a ɗaka ko kana wajen, lissafin zaɓen Najeriya an kare shi da
An ce kun rubuta kun sai calculator, jiran lokaci kawai kuke ku buga lissafi.
In dai ana yin hakan, hakan muka yi. Eh. Ne abin zafi a ciki?
Ba ku a tsoron ku kai 'yan Najeriya wannan kalma?
In dai ana kai kace fa mun yi, in haka ake yi hakan muka yi.
Sun ce dai a gaya muku za su aje tsintsiya su ɗau masara.
Ai masara ta Tinubu ya sallar masara tun da ya karya ta talaka yake saya yadda yake so.
Wannan fa ADA ce mai tambarin masara ta Atiku.
Allah ya kai mu.
Eh.
Eh, Allah ya kai mu, Kabiru, a haifi da yau yau ita yau ma gani.
PDP ta dawo da Samuel Anyanwu mukamin sakataren jam'iyyar na ƙasa, wanda na hannun daman Wike ne. Wataƙila ki ta murmura ku ce.
Ka gama Abuja har biki muka yi birede.
Eh.
An yi sabon sakatare namu na kowa kenan. Kaga wannan turanci fa guda ɗaya ne, Kabiru.
Alhaji Garba, da alama da sana ango Allah kaɗa 'yan baki dukan tsiya.
Na gaya maka amaryar ce ta yi laifi, bai san haka take ba sai bayan ɗaura aure ya ji mugayen halayenta, ya ce a daka amaryar har masu
To can shugaban ƙasa ya kira su yunƙurin ceton Najeriya a matsayin 'yan gudun hijira, kai kuma nan kana munna.
A su masu yunƙurin ceton Najeriya ne?
Haka suka ce.
Kowanne ya tsaye da shi ida da abin da ya ɗauka a baya.
Kamar ya?
A su sun gane Hausar ayin baka gane ba.
Ai bautar ƙasa suka yi suka tafi da salati.
Ok, NYSC ne. Barkan ku NYSC, kai sun gama karatu a sa'a.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ba sai ga 'yan Najeriya nan jiki magayi.
Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa ya ce ba wanda ya isa ya sauke shi, uban kuturu ya yi kaɗan, har yanzu shi ne shugabanta.
Ni ma ina goyon bayan sa, kar ya sauka.
Eh?
Eh, ba wanda zai sauke.
Kai Alhaji Garba.
Kar a sauke shi kuma ba zai sauka ba ko an sauke shi.
A ko nan ma naku ne.
Ai zo aka za a raina ma hankali, ai mu duk mai son gaskiya namu ne. Eh, za a raina ma hankali irin wai ya kamata a canza ka, an yi sababbin shugabanni, waye daga Kaduna, waye daga gasu nan dai. To ya ce to bal ban yadda ba. Shekara da shekaru ina hakilu a cikin jam'iyyar nan, ba wanda ya zo ya taimake sai yanzu da ake ganin ta roman kwanja.
Ya roman kwanja yake?
Eh, an dafa albasa an sa mata gyada. Ai roman kwanja kenan. Za a sanya masa. Eh, a dame shi maganin yunwa ce.
A nan kuma cewa aka yi bana buƙatar takarar mataimakin shugaban ƙasa ko banna a matsayina na gwamna, in ji gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda.
To ai shi Dikko Radda ba shi da zara. Shi ba wawa ba ne, kuma hankalinsa a kwance yake. Nauyin da aka ɗora masa na Katsina shi ke so ya sauƙi.
Shi ya ce ma ya gama da jihar Katsina ta ishe shi.
Allah ya saka masa da alkhairi Dikko Radda. Kuma kaga wani abu da zai baka mamaki. Duk masu irin wannan tunanin a Najeriya ba su da yawa.
Eh?
Wace a bannan sauke nauyin da yake kai na amana ce ta mutanen Katsina, sai na sauƙi.
Ya ce ba Abuja ce a gabansa ba.
Kuma ba da kai muke ganin sa yana haura kwazazzabai ba, ya shiga daji neman masu laifi?
Gaskiya ne.
To shi wannan ne a gabansa ka ce ka baya mataimakin shugaban kasa ba shi sauke nauyin amanarsa, ai musulmi ne na gari.
Ko da ya san ba zai samu wani, Alhaji Garba.
Ah, ai nema ne, duk masu neman sun san za su samu?
Ina.
Ko tawakkaltu ala Allah, shi mai dogaro ne, tsaya ka gama garin ka Dikko Radda, in ka gama mutane sa nuna ka su ce tafi Najeriya.
Ka ce idan wani ne munna zai da wannan tsarin.
Yau in wani wawan ne ba kuɗin Katsina zai ta ɗiba yana bin jihohi ba yana zan zama?
To.
Eh, da ƙaryar banza da zancen banza duk ka zo ka yi burin burin, ka yi farau farau, ka shanye kai kaɗai ba kowa.
To a nan fa kun haɗu da wawa gegen giɓi.
To.
Inda yanzu haka aka ce muna buƙatar Sanata Ali Ndume dawo jam'iyyar NNPP domin APC bata dace da shi ba.
To.
In ji shugaban jam'iyyar na jihar Kano Dungurawa.
Dungura ya yi babban zance.
Na ce shi kenan kun bani kun lalace.
To ai fata yi su samu ko?
Ya ce bai dace da APC ba, me APC take kenan?
A'a, ai shi Dungurawa ai kira yayi ko? Ai neman jama'a yake yi ko?
Gaskiya ne.
Ai ya cika shugaba na gari.
Talla tushen ciniki.
Ni inda ma yi mun sokanci da bai gayyaci Tinubu ba gaba ɗaya.
Ban gane ba.
Ko ka tsaya gayyata wani ɗan ƙarami ga manya ruku-ruku a gari?
To.
Eh, dungura a gayyaci Tinubu, ai mu ma gayyatar sa muke yi, ko ba mu gayyace su bane?
Kai Alhaji Garba.
Ka ga siyasar Najeriya abu ɗaya ne fa. In ka ga fari fari ne, in ka ga baki baki ne.
Kai Alhaji Garba.
Eh, dole a gaure wake da shinkafa. Siyasar
Ya kaga Tinubu a NNPP da dole ne suna gaida Kwankwaso.
Dole ne, a ba komai. A lokaci ne. Eh.
Amma ku fata ku kasance a cikin wannan harka.
Yo, ina ruwanmu da fatanka?
Eh.
Eh, ka gama fatanka, mu namu mai kyau ne, Allah ne yake kallon mu yake
A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da cewa za ta gudanar da zaɓukan cike gurbi a faɗin Najeriya kakaf.
Shugaban ƙasa ne ya ce a gaggauta abin da ya zama da gibi a toshe.
A ba mutane haƙƙinsu.
A ba su mutane haƙƙinsu, domin nan da wata 6 an shiga kamfet.
Wasu yankuna an basu kurame ba ajin ɗuriyarsu.
Yawwa, to kaga shi ko ɗan kishin ƙasa ne, ɗan demokuraɗiyya ne. Hukumomin zaɓe na ƙasa sun ansa kira. Ai
An ce ai suna kai mai buƙata ya rattaba hannu, ce me aka jira a baya.
Eh, shi ba ruwansa fa, babu gefe gefe, babu rara gefe. Tunan ba ikon Allah, tunan ba na Malam Nuhu Ribadu, haka gaskiya take tafiya, malam.
Malam Nuhu dan mutanen Adamawa.
Malam Nuhu dan mutanen Adamawa, dan Yola mai dubin arziki, muskili na sarki sa'i.
Ni duk da dai ban san kaje Adamawa nan ba fa.
Na ɗauko ma fura na saka maka a jaka ta tsami.
Eh.
Na ce ta daɗe ba za ka sha ba, na bai yara.
Ko dai laya ce maka kyawun rufe, Alhaji Garba.
Ko mana kyawun rufe mu mutanen Najeriya, ba ni kaɗai ba, Kabiru.
Da mai za a rufe?
Muna fatan alkhairi ga duk ɗan Najeriya mai kishin ƙasa, kuma muna roƙo ai wa Tinubu addu'a, ai wa ƙasa addu'a.
Ina abin sadaka, 'yan Najeriya sun ce suna kuka da tsadar siminti, kana siya.